Rabiul Awwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 23 ga watan Oktoba, watan 10 kenan a miladiya 2022. Mukan zauna a wannan zawiya wacce take wannan unguwa ta Tudun Wada Bompai, cikin ƙaramar hukumar Nasarawa da ke jihar Kano ta Najeriya. Muna taruwa da masoya na gabaci da yammaci, na kudanci da arewaci, saboda mu sadar da zumunta ga fuskokin juna, yi wa juna murna, ce juna barka da farin ciki da haihuwar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Kuma alhamdulillah, yan uwa, kamar yadda muke faɗa kullum, shi zama irin wannan muna zama ne sadar da zumunta, amma kullum a cikin maulidin manzon Allah, saboda abin da ake kira maulidi a istilahi, kamar yadda muke ta bayani kowane lokaci, shi maulidi na istilahi tattaunawa akan janabi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kullum a cikin sa haka muke, ko a Rabiul Awwal ko ba a Rabiul Awwal ba, kullum a cikin haka muke. Bari dai rana ce wanda muke haɗuwa a shekara sau ɗaya a wannan zawiya da zummar taron maulidin manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma muna farin ciki da duk waɗanda suke yanzu sun zo, da waɗanda suke kan hanya, da waɗanda suke da muradin zuwa, Allah bai ba su dama ba. To niyyatul mu'mini khairun min amali. Shi wannan zama yana da tsare-tsare. Maulidi ne zama biyar a rana ɗaya. Abu biyar ake yi a gurin wannan maulidi. Na farko, tun daga ƙarfe 10 na safe akwai 'yan makaranta na Islamiyya wanda sunanta Madrasatu Sahibul Faida. Akwai ɓangaren dare, akwai kuma ɓangaren wato tafizul Qur'an. To dukkan su sukan gabatar da karatu na Alƙur'ani daga ƙarfe 10 na safe zuwa 11 na safe. Sannan kamar yanzu da na samu masu karatun diwani, so suna zaunawa a karatun diwani daga ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 12, wanda zan zo zauna. To alhamdulillah, dukkan tsare-tsaren bai kare ba, kuma ba ma fata ya kare. Alhamdulillah, mun zauna yanzu 12, za mu karanci littafin Tahni'a, mu rera abin da ya sawwaka, kuma idan da dama mu fassara abin da ya sawwaka, sannan mu karance hudubobi na Maulana Shehu Islami wasu halittar anami, Maulana Shehu Ibrahim kenan, wanda wannan iktibasi da muke yi, muna yin iktibasi ne da su, muna yin koyi da su ne. Saboda haka daga yanzu idan mun buɗe za mu karanci tani'a da kudubobi zuwa lokacin da hukutarin azahar zai to, musamman mu da muke sallar ƙarfe 2. Idan ya zama na 1:30 zuwa da 40 za a dakatar, ko zuwa 2 saura minti 10 a je a yi sallah. Idan an dawo sai a shiga zama na huɗu. Zama na huɗu shi ya tattaro karatun littafin kisa haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, littafin Alfaid Ahmadi fil Mauludil Muhammadi, wato kwaranye na Ahmadi wanda yake magana a cikin Kisar haihuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To idan an kai la'asar, zama ya zama na biyar kuma zama na ƙarshe a wannan jadawali, wanda akan samu manyan baƙi daga malamai da jagorori na ƙasa, gwargwadon waɗanda Allah ya ba ikon zuwa. A jikin takarda babu wani takamaiman da aka ce wani zai zo ba, a duk wanda ya zo baƙo ne na manzon Allah. To wannan shine tsarin da ake yi, kuma a guri ya yi tsit kamar yadda muke da buƙata. Dama haka wannan guri yake, kamar yadda muke gaya wa ɗan uwa duk da muka shiga, in dai mutum yana so ya ga ci gaba a cikin wannan lamari na maulidin manzo Allah, to lallai a girmama annabi. Girmama annabi kuwa yana daga cikin girmama shi saurare a lokacin da ake bayani akan lamarin manzo Allah, ko bayani akan mu'jizarsa alqur'ani, ko bayani akan hadisansa, ko sirarsa, ya zama na ka saurara ka ji me ake yi. Wannan shine ladabin wannan zawiya, kamar yadda muke itibasi da magabatan mu tun daga Maulana Shehu Ibrahim zuwa Maulana Shehu Tijjani bin Usman zuwa Shehu Malam Ibrahim da sauran dukkanin shahannan mu. Wannan koyi ake yi. Saboda haka muna godiya da goyon baya da ake bayarwa, kuma kamar yadda ake a tsare, kai ɗan zawiya in ka samu gurin zama ka zauna, in baka samu ban ka ga bako ka tashi, gurin bako ne ba gurin ka ba ne, ko a tsaye kaji ko a nesa kaji. Wannan shine a taƙaice. Kuma muna godiya ga matasa da 'yan uwa na nesa da kusa, waɗanda da su ake wannan kara kaina, ake kai kawo, ake faɗi tashi, ƙarfe 1 baya motsi. Da ne can shekaru kamar 27 da suka wuce ko da 8 nake haɗa kayan maulidi, in je nan aro tebur, in je nan aro tsani, in je nan aro benci, in je nan aro kayan magana. Amma yanzu Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiga cikin wannan lamari, al'umma sun jibinci wannan lamari, kuma Allah saka musu da alheri da gudunmawarsu da dukiyarsu da zuciyarsu da komai nasu. Kuma lallai masu saukar baki su zama suna masu kulawa da sa ido da waɗanda duk za su zo aikinsu ne su karasa. Muna godiya ga jami'an tsaro na kowane nau'i, duk da za mu yi musu godiya ta musamman, amma dai su ma suna cikin godiyar mu ƙwarai da gaske, da masu nassara wannan al'amarin gaba ɗaya kai tsaye a shafin yanar gizo da kuma sauran shafuffuka na isar da saƙon manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wannan shine takadimin da nake gani zan yi, da ba wai rubutawa ne ba, amma dai aiki ne na yau da gobe ƙwarai da gaske. Abubuwan da ban tuno ba a iya an karar da ni, saboda ya zamana za a shiga cikin bakin aiki insha Allah. Da fatan Allah ya sa yadda muka zauna lafiya, Allah ya sa mu ga karkarewar zaman lafiya a farmar sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما
أغلق والخاتم لما سبق
ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم آله حق قدره ومقداره العظيم.
وعلى
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. من قبلها بالتقي الظلال وفي مستودع حيث يخصف الورق، ثم أبت البلاد لا بشر أنت ولا موجة ولا ألق، وظهرت تركب السفينة وقد ألجم نسرا وأهله الغرق، ورتنا نار الخليل مكتتما تجول فيها فلست تترك، تنقل من ثعلب إلى رحم إذا مضى عالم فلا تبقوا، حتى توى بيتك المهيمن من خند فعلها تنطلق، وأنت لما ولدت أشرقت الأرض وراحت بنورك الأفق، ونحن في ذلك الضياء وفي النور وسبل الرشاد نخترق. اللهم إنا نسألك بجاه الممدوح عندك والمهدي أن تعزم أرضنا من ذلك النور والضياء، وأن تهدينا إلى سبيل الرشاد. آمين. يا مصطفى من قبل نشأة آدم والكون لم تفتح له أخلاق، أيروم مخلوق ثناءك بعدما أثنى على أخلاقك. اللهم
صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر
لمولده أقر عليه بالنبوة خاتم من الله برهان يلو ويشهد. وضم الإله اسم النبي إلى اسمه إذا قال في الخمس المؤذن أشهد. فشق له من اسمه ليجله فذا العرش محمود وهذا محمد. تخلي به الناقة الأدماء متجرا بالفرد كالبدر الليل أجلة الظلم. وداه في أطرافها وثناء بردته ما يعلم الله من خير ومن كرم. إن الرسول لسيف يتضاء به مهند من سيوف الله مسلول. وأبيض يستسقى الغمام بوجهه ثمار اليتامى اسمة للأرامل. يلوذ به الغلاق من آل هاشم فهم عنده في نعمة وفواضل. منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم. دامت داره النصارى في نبيهم واحكم بما شئت مدى في واتقم. وانسب إلى ذاته ما شئت من شرف وانسب إلى قدره ما شئت من إذم. فإن فضل رسول الله ليس له حد فيروى عنه ناطق بفمه. لو ناسب قدره آياته إذا من أحسمه حين يدعى سرممي. لم ينتهنا بما تأتي العقول به حرصا علينا فلم نرتب ولم نهم. آية الورى فهم وأنه فليس يرى للقرب والبعد فيه خير من فهم. كالشمس تظهر للعينين من بعد صغيرة وتقل الطرف من أمامي. وكيف يدرك في الدنيا حقيقته قوم نيام تسلوا عنه بالولم. ومبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم. من ذا الذي ما ساقت ومن له الحسنى فقد محمد الأحد الذي عليه جبريل هبط. محمد بشر لا كالبشر بل هو كالياقوت بين الحجر. اللهم صل على من فاتحيته لبديع الإيجاد براءة الاستهلال ومن خاتميته براءة المختم والكمال. اللهم صل على سيدنا محمد بحر أنوارك ومعدن أسرارك ولسان حجتك وعروس مملكتك وإيمان حضرتك ودراز ملكك وخزائن رحمتك ودليل شريعتك المتلذذ بتوحيدك إنسان عين الوجود والصبر في كل موجود عين آيانك لك المتقدم بنور ضيائك. صلاة تدوم بدوامك وتبقى ببقائك صلاة لا منتهى لها دون علمك. صلاة ترضيك وترضيه وترضى بها عنا وعن والدينا وعن أزواجنا وذرياتنا يا رب العالمين. لي سادة من عزهم أقدامهم فوق الجبال إن لم أكن منهم فلي بحبهم عز وجاه. فبجاههم وبعزهم طيب لنا عيش الحياة وختم لنا بالخير يا من لا لنا رب سواه. تهنئة.